Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani ƙarni kashi na 10. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asad ya furta yayin da yake ƙoƙarin ƙara riƙe Aswad da ke ƙoƙarin fisgewa ta bayan su Nur ɗin. Na roƙe ka da ka sake ni in bi bayan Nur. Aswad ta faɗa tana mai kuma fashewa da kuka. In bar ki ki faɗa ba zai yiwu ba. Dole ne in ratsa rayuwarki ko da kuwa wani abu ne naga zai cutar da ke, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Shan bayan rasa sa'an Nur ɗin kuma da muka yi, ke ma so kike yi marasa ki? Asad ya ƙarasa maganar hawaye na bin fuskar shi. Wannan wani irin baƙin ƙarni ne muka samu kanmu ne? Kowa ya mutu, mun rasa babban yaya a gare mu. Shin me za mu ce ma iyayenmu in muka koma gida? Muniba ta ƙarasa maganar kuka yana sarƙe ta. Ƙaddara, ƙaddara ita ce ta fiddo mu. Tabbas mu ɗauki wannan a matsayin ƙaddarar mu. Fata na shine mu koma ga gida ko da kuwa za mu sadu da iyayenmu ne. Fata na shine mu koma gida ko da za mu sadu da iyayenmu ne, mu sanar da su halin da muke ciki. Ko kuma ƙarshen mu ne a nan zai riske mu, Ubangiji ya sa mu cika da imani. Munib ya ƙarasa maganar da raunanniyar muryarsa. A haka suka zauna saman dutsen cike da tashin hankali abin da ya faru. In da kuka babu abin da suke yi. Matan duk sun fita hayyacinsu. Sun ɗauki lokaci mai tsayi kafin mazan su fara neman masa hanyar da za ta sada su da ƙasar ramin. Wata 'yar siririya hanya wadda iyakarta sai dai mutum ɗaya ya wuce suka hango. Sun sha baƙar wahala kafin kuma su yi nasarar wucewa zuwa ƙasar ramin. Isar su ƙasar ramin nan suka yi katari da ikon Allah, domin kuwa ashe ruwan yana daga ƙasa, gashi nan yana ta gudana. Yaya Annur yana ciki ne, yana ciki, ku taimaka mana, ku fiddo mana shi, Muniba ta faɗa tamkar zautacciya kuma cikin ƙarfi. Za mu shiga cikin ruwa, amma mun roƙe ku kada ku sake ku bar gaɓar nan. Kun ji ko? Munib ne ya faɗa masa haka. Mun yarda, duk suka haɗa bakin su. Munib da Asad ne suka faɗa cikin ruwan ba tare da tunanin abin da zai samu lafiyarsu ba. Fatan su shine Ubangiji ya sa su yi gamo da abin da suka je nema. Wasa-wasa har duhun maraice ya fara, amma babu Annur bare kuma Nur. Duk neman duniya sun yi amma ba su gan su ba. Ko da suka fito babu su Nur ɗin, su Muniba kuka suka saka suna kiran sunan Annur ɗin. Babu yadda suka iya a gurin suka kwana da ko Allah zai sa ruwa ya turo gawakin su Nur ɗin. Sai dai bacci da yake ɓarawo ne, haka ya kwashe su Asad ɗin, ba su kuma farka ba sai da sanya asuba ya daki fatar jikinsu. A tare da ƙarasa ciki bakin gaɓar ruwan domin gabatar da alwala. Yaya Annur, Muniba ta furta a kiɗime. A gurguje suka yi wurin tare da jawo su Annur da kuma ruwa yawan ko su kallo ɗaya suka yi malara suka fahimci ta riga mu gidan gaskiya. Duk wani taimako da ake ba wa wanda ya faɗa ruwa sun ba wa su Annur ɗin, amma a banza domin babu alamun rayuwa a tattare da su. Sun riga da sun fidda rai ba tare da kuma yin sallah asuba suka kura ma gawaki ido, hawaye na zuba a fuskar tasu. Ashe ajali ne ya fiddo su, da suna gaban iyayensu da babu wanda kuma zai rasa rayuwar shi. Ya salam. Duk yadda suka so su raba Munib da gawar, da yadda suka so su raba Muniba da gawar Annur ɗin, amma abin ya ci tura domin ta makale ta ki kuma sake shi. Tana sanar da su bata yarda fa Annur ya mutu ba. Wannan abin ba da Muniba ke yi shi ya sake sanya duk wanda ke gurin zub da hawaye. An ɗauki sa'a ɗaya sai ji suka yi Annur ɗin ya jawo ta ajiyar zuciya, lokaci ɗaya kuma ya fara tari, sai aman ruwa ya biyo baya. Cike da farin ciki suka yi ma Annur ɗin rumfa suka jero masa sannu. Ya ɗauki wasu 'yan daƙiƙu kafin ya dawo cikin hayyacin nasa. Sannan Annur, Allah, Allah, mun gode maka da ka tashi kafaɗan ɗan uwanmu, Asad ya faɗa cike da zallan farin cikinsa. Ina matata? Suka ji Annur ɗin ya faɗa cikin dusasshiyar murya. Ka yi haƙuri ka dawo cikin hayyacinka, za mu gwada maka inda take. Munib ya faɗa cikin sigar rarrashi. Ruhina ba zai taɓa samun salama ba sai kun sanar da ni inda matata take. Ko dai ɓoye mani kuke yi ta mutu ne? Ganin sun ki sanar da shi gaskiya, miƙe waye yana tagaɗi, idanun shi ne suka hasko mashi Nur kwance tamkar gawa. Cikin hanzari suka ƙarasa gurinta, ƙirjinta Annur ya rinka dannawa da ƙarfi yana kuma kiran sunanta, amma ina, shiru kake ji. Ki tashi, kada ki mutu ki bar ni ba tare da kin dawo cikin hayyacin ki ba. Ya Allah, ka tashi matata. Allah, kana gani ni ne na aure ta a cikin taɓa hankali. Na yi wannan auren ne domin ka.
Ubangiji na, bai yi tunanin abin da zai biyo baya ba yayin da zan fuskanci danginta tare dangina tare da auren wata bare baran ma kuma wanda ke taɓa cikin hankali. Ya Ubangiji, ka sanya ta farka ta fahimci matsayina a gare ta. Ya Allah, kai kaɗai nake kai wa kukana. Ubangiji, ka share mana hawaye na. Annur ya ƙarasa maganar tamkar zautacce. Ganin tamkar ɗan uwansu na neman zaucewa ne yasa Asad dafa kafaɗar shi. Mu yi haƙuri, haƙuri za mu yi, mu ɗauki ƙaddara. Nur ta riga mu gida gaskiya. Ya ƙarasa maganar cike da tausayin ɗan uwan nashi. Ƙarya ne, Annur ya faɗa cikin kuma tsawa wanda ba su taɓa yi ji yayi irin ta ba. Bata mutu ba, kuma ba za ta mutu ba har sai ta dawo cikin hayyacinta. Ki tashi, Annur ya faɗa da ƙarfin gaske tare da sanya hannun shi biyu da ƙarfi ya kuma danna ƙirjin Nur ɗin. Zabura ce tare da fara yo aman ruwa, tari na sarƙe ta. Cike da al'ajabi suke kallon wannan al'amarin. Tarin ne ya fara lafawa, nan Nur ya riƙa kallon su ɗaya bayan ɗaya. Wasu hawaye nan Nur ta riƙa kallon su ɗaya bayan ɗaya, wasu hawaye na bin fuskarta. Annur da ke kusa da ita kwanciya ta yi sama kafaɗar shi, hawaye na bin fuskar ta. Dan suka fara tambayar kawunan su ko dai Nur ta warke ta dawo cikin hayyacinta ne. Amma da ta dawo cikin hayyacinta kuma, da tambayar farko da za ta yi musu ita ce su waye su, su wane ne, ina kuma suka same ta. A nan suka sake kwana tare da kuwa alkawarin tun da safe za su ci gaba da tafiya har Allah ya sa su fita daga cikin wannan garin. Sun sha baƙar wahala domin hanyar banda ƙwayoyi ga zafin rana, amma a haka suka riƙa tafiya har suka tsinci kansu kusa da wani gari da za su iya kira da wata riga ce ta Fulani. Cirko-cirko suka yi tare da shawarar su shiga ko kuma su koma baya. Ganin ko sun koma ma bala'in da suka baro baya ya zarta wanda za su faɗa nan mawa, duk da basu san me za su taras a gaban ba. Shahada suka yi tare da shigewa cikin wannan ɗan ƙaramin ƙauyen. Sanya ƙafar suke da wuya cikin wannan rugar, Nur ta zabga wata irin kururuwa tare da yanke cikinta ta faɗi ƙasa. A gigice Annur ya yi kanta, sai dai shi ma yana matsowa zai tallafo ta ya yanke jikinsa ya faɗi. Cike da zallar tashin hankali su Asad suka yo kansu. Kafin su yi yunƙurin ɗago su Annur ɗin, take wata irin guguwa ta turnuƙe gurin. Nan fa mutanen rugar suka fara fitowa da makamai cikin ɗaga murya suna, "Kowa ya shirya, annoba Nur ta dawo. Ku fito da duk wani nau'in makami da kuka kusan kula da shi. Wannan alama ce ta annoba ta dawo." Wani ƙaƙƙarfan mutum ne ke shela cikin kakkausar amo. Mata da yara gidaje aka fara sanya su ana kullewa. Mazaje kuma mugayen makamai suka ɗauka tare da tunkarar su Annur, suna kuma ihun su kashe ta. Wani hayaniya ita ta farkar da Nur ɗin da Annur daga su wucin gadi da ya yi awon gaba da su. Kafin sa ankara kuma guguwar ta lafa, sai dai cicirin da mutanen da suka duho su ne da makamai a hannunsu ya sanya su shirin guduwa daga sharrin nasu. Ƙawanya suka yi masu ta hanyar da babu wanda ya isa ya gudu daga wurin. Cikin murya mai nuna alamun mugunta ya fara magana. "Tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi ba ne. Shin me ya maido ki wannan garin bayan korarki da muka yi ke da ɗan uwanki? Shin kin dawo ne ki ci gaba da yi mana ɗauki ɗaya ɗaya a wannan karan, koko za mu barki ko ba ko za mu barki ki sake ki fa shaƙe shaƙa iskar wannan duniyar ba? Ya zama dole ne mu kashe ki daga ke har wanda kuke taron." Wani tsabarbarin mutum ne ya ƙarasa maganar tare da nuna ta da kaifaffiyar addashi. Cike da mamaki Annur ɗin ke kallon Nur, wanda kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar ta dawo cikin hankalinta. Sai Bulif kuwa ganin suna cikin wani sabon bala'i kuma wanda fitarsu sai Allah ya sa, suka fara maimaita kalmar shahada domin da wahala mutanen nan su raga masu. "Za ku miƙo ta ko kuwa sai mun fara ta kanku? Me muke jira da su? Yanda ta halaka yaranmu, ita ma kamata ya mu kashe ta tun kamun ta rikide ta koma siffarta ta asali," cewar magidanci da ya fi sauran zaƙewa. "Kafin ku kashe ni, na roƙe ku ku fara haɗa ni da baffana. Kada ku cutar mani da baffana, na roƙe ku." "Ƙarya kike, mashajini, dole ne ki mutu yau ba sai gobe ba. Kamar yadda bayan korar karen da muka yi miki da ɗan uwanki, muka ga kuma babu amfanin barin baffanki a raye, mun kashe shi mun ƙona gidanku, domin in yana raye za ki iya dawowa garin nan. Da kuma muka kashe shi yanzu, kin ga ke ma dole mu kashe ki, baki da sauran wani amfani. Jinin ki ko dole ne a bayar da shi Ga Jaulau, domin kin yi mata ɓanna ba kuma kaɗan ba. Ya ƙarasa magana tare da jefa mata wani hoto na Baffa da kafin su kashe shi ya roƙi in ta dawo su bata. A gigice ta ƙwace tare da kuma ɗaukar hoton Baffa ɗin tare da sakin wani irin hargitsatsen kuka. Ilahirin jikinta kyarma ya fara, da haka hoton cikin rigarta ta saka shi lokaci ɗaya idanunta suka rikide zuwa ja. Ƙarasa zubewa ta jikinta na wata irin kyarma tamkar wadda aka jona ma shokin. Ganin irin birgimar da take ne cikin ƙasa, yadda take birgima cikin ƙasar ya haddasa mata ja da baya, ja da baya cike da kuma firgicin abin da zai biyo baya. "Ku ɗaure ta kafin ta rikide," shugabansu ya faɗa cikin kakkausan murya. Gashin kanta mimmiƙewa ya lokaci ɗaya, faratan hannunta suka yi mugun tsayi gami da tsini. Saman iska suka ga an miƙar da ita tamkar ɗiyar roba. Idanunsu sun ƙarasa rikidewa, baka ganin baki kaf, idanunta ya koma jajir. Sa'anar kuwa cike da tashin hankali suke kallonta tare da ja baya. Mutanen ƙauyen kuwa wata igiya suka samu suka kuma fara zaburota daga saman iskar. Ƙoƙarin hana su ƙarasa nufinsu da suka ga Annur ɗin zai yi ya sanya suka riƙe su cike da kuma mugunta, suka mai da hannuwansu baya suka ɗaure. Ihun wani garjejen ƙato da suka ji ne ya sanya su juya da sauri. Hannun nan da ya nutse ya bullo ta gadon bayan wani saurayi, ko shurawa bai yi ba ya ce, "Gagarin kula." Nan fa riga shakar su ta shiga shakar su tana kashewa. Duk wani ƙoƙari da suka yi na ganin sun tsaye da ita, amma abin ya ci tura, domin tamkar wanda yake bacewa haka ta rinka yi masu ɗauki ɗaya ɗaya. Adadin mutanen da ta hallaka zai kai 10, domin shaƙa take ko ta luma masu ta luma ma mutum faratanta a ko'ina ba tare da ya shura ba, nan take yake tafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakan na nufin no ba mutum bace. Ubangiji, ka kai mana ɗauki, kai mana iko ne, kai mai iko ne akan komai, Allah ya faɗa a cikin zuciyar shi. Ganin yadda jinin su ke ambaliya yana zubaɗa mata wani garin magani a fuska, wata kururuwa ta saki tare da kuma faɗuwa ƙasa. Ganin su Allon ɗin na neman kwacewa yasa suka sumar da su nan wurin. Haɗe su suka yi guri ɗaya suka ɗaure su tare da nufar wani ɗaki mai kama da kuma kango, nan suka watsa su tare da garkame su ƙofar. Kan shi da ke juya mashi ne ya sa shi saurin miƙewa, bakin shi ɗauke da ambatan Allah. Halin da ya gansu ciki ne ba ƙaramin tayar mashi da hankali ya ba. Ɗaure su suke yi da sarƙar ƙarfe, ɗaure su suka yi da sarƙar ƙarfe da kuma duk ƙarfinta ba za ka iya ƙwace ta ba. Kafa da hannuwansa a kulle suke matakau. Kukan da Muniba ta fara ne ya tayar da sauran. Ganin halin da suke ciki ne ya sa Aswad ita ma zubda hawaye cike da fidda rai daga fita daga wannan ibtila'i. Me ya sanya? Me yasa ba za ku roki Allah ya fitar da mu ba? Kuka yana magani ne? Ku daina kula ta har bani da hankali ne, domin ku amana ce a gurina. Fata na shine ko dai ni ban koma gida ba, rai yayi halinsa, ina roƙon Allah ya maida ku gida lafiya, cewa Annur ɗin. Da ba za ka mutu ba, dukkaninmu insha Allah ba za mu koma gida, cewar Aswad muryar ta tana kyarma. Ina roƙon ku wata alfarma. Suka juyo, muryar Nur ɗin ta faɗa. Cike da mamaki suke kallon Nur ɗin da ke gefen Annur, ita ma a ɗaure. Ku suwaye? Me yasa kuka ceci rayuwata? Na roƙe ku ku faɗa mani gaskiya. Ta ƙarasa magana cike ga labaitacciyar murya. Sanin su wane ne a bai da wani amfani a gurin ki. Mu ya fi kamata da ki sanar da ke wace ce, mutum ce ko aljan, cewar Munif. A'a Munif, babu wani zancen ɓoye-ɓoye, mu sanar da ita gaskiyar lamari, domin kuwa a halin da ake ciki muke ciki na rayuwa ko mutuwa, bai kamata mu ɓoye mata komai ba. Annur ya faɗa yana mai fuskantar ta. Ni Annur, Munif, Asad, Muniba, Aswad, wannan shine sunayen abokan tafiyata. Tun daga farkon tafiyar sa zuwa kawowa yanzu babu abin da ya ɓoye mata, gaskiyar shi ya sanar da ita. Babu abin da ya ɗaga mata hankali kamar aure da ta ji ya sanar da ita an yi mata a cikin wannan tafiyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji, kai ka san halin da nake ciki, kai ne mafi sani game da wannan aure da ɗaya da ya same ni. Na zo duniya ba tare da sanin mahaifiyata ba. Na rasa ɗan uwana a lokacin da nake tsaka da neman taimakon shi. Na rasa mahaifina a lokacin da na rasa ɗan uwana. Ubangiji, bani da gata, bani da dabara game da komai. Ya Allah, gani gare ka, ka bani da kowa, bani da komai.
Ta ƙarasa magana cikin kuka. Jin wannan halin da take ciki ne ya sa su zubar da hawaye domin jin tsabar ibtila'i da ke ɗawainiya da ita. Kina da kowa tun da gani Ubangiji ya mallaka maki tun lokacin da baki cikin hankalinki. Ni ne dan uwanki, ni zan zame maki uba da uba da ɗan uwa. Na yi maki alƙawari, in dai ina raye ba za ni bari a cutar da ke ba. Ko da za ni rasa rayuwata ne, ba za ni bari ba ki wulaƙanta. Alo ya ƙarasa maganar cikin murya mai nuna abin da yake faɗa daga cikin zuciyar shi ta fito. Girgiza kai ta tare da kuma yin barbashi wanda ake kira yaƙi kafin kuka ya fi kuka ciwo. Kayya, baka san wace ce ainihin matarka ba, da a yanzu zaka datsa igiyoyin da ke tsakankanin mu. Ni ba wanda ake tausayi bace ba, kowa gudu na yake, kowa ya tsane ni, ko da mutane lafiyar su lau, in dai na bayyana a gurin tabbas ko bala'i ba zai aikata abin da nake aikatawa ba. Za ku ji tarihin rayuwata mai cike da abubuwan mamaki da al'ajabi. Shin kun shirya jin tarihin rayuwata? To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake ce maku bisalam.